Na farko suka ce yana magani asuda shaqiq, migraine, yana maganin amradil khula, amradil qabdi, yana maganin ciwon hanta, yana maganin ciwon koda, yana maganin irqun nisa. Irqun nisa ko ya zama fibroid, ko ya zama ovarian, ko ya zama PID. Duk wani cutar da yake sa mace tana bleeding, tana irregular menstruation, jininta yana yawo, yana magani. Sannan yana magani na matsala na abin da ya shafi ciwon baya. Ciwon bayan nan kuma ko da ciwon baya na lumbar disc ne, wanda za ka ji bayan suna kuɗa. Sannan kuma yana magani inda rijal, yana yi wa maza magani akan abin da ya shafi prostate. Sannan kuma suka ce mubdilatu sihir, yana ɓata cutar sihiri. Shi yasa aka ce idan zaki dinga shan qusl hindil bahari shi kadai, to duk wani ciwon da yake damun ki Allah zai baki lafiya. Shi yasa balaraban Saudiya duk kuɗinsa, duk talaucinsa, a gefen fulansa yana da garin qusl hindi albahari. Sai habbatu sauda, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce na hore ku da amfani da itaciyan, babu cutar da ba ta warkarwa sai cuta biyu, mutuwa da tsufa. Wannan habba tana maganin abubuwa da yawa. Turawa sun yi nazari, sun ɗauke ta, sun shiga da ita ɗakin binciken kimiyya. Cikin manyan professors da suka yi bincike a kai akwai Professor Az. Professor Az, wannan Professor Az a duniya yanzu babu young professor na herbal kamansa, wannan mutumin. To shi Professor Az da shi da Elizabeth Renter da Professor Robin Hood sun ɗauki wannan a matsayin maganin Middle Belt ne, maganin mutanen Gabas ta Tsakiya. Sun ɗauke shi akan magani ne na Larabawa. Da suka ɗauki sinadarin suka shiga da shi ɗakin kimiyya da fasaha na binciken itatuwa da tsirrai, sai suka samu wannan yana da manyan sinadarai guda biyar. In na faɗi kowanne sai ku lissafa. Wannan na farko akwai antivirus, na biyu akwai antiviral, na uku akwai antibacteria, na huɗu akwai antioxidant, na biyar kuma akwai anti-inflammation. Suka ce tunda yana da antivirus, antiviral, antioxidant, suka ce to duk cutar da take cikin jini, ko da cutar ta HIV ne, ko da cutar ta hepatitis ne, wannan sinadaran da suke jiki zai yi magani da izinin Allah. Shi yasa yanzu a ɗakin bincike an gane cewa corona da ta zo cuta ce ta bushewar mura. Da Larabci ana kiran cuta na asma da amradu tanaffus. Bronchitis ana kiransa da amradu tanaffus. Da bronchitis da asma cututtuka ne similar, masu kama da juna, kamar typhoid da malaria. To wannan habbatu sauda daga cikin magungunan da aka lissafo yana yi. Na farko, mafi yawan masu matsala na abin da ya shafi ciwo na diabetes suna amfani da shi. Masu matsala na kidney suna amfani da shi. Amma masu kidney ba da oil ɗin aka ce su yi amfani ba, da foda ɗin aka ce su yi. Masu hepatitis ba da oil ɗin aka ce su yi amfani ba, da foda ɗin. Domin in ji wani malami ana ce masa Khalid Uzair Abdullah, ya ce shi magani kowane ciwo da irinsa, wani syrup ya dace da shi, wani kuma oil ya dace da shi, wani kuma foda. Fodan ai combination concoction ɗinsa, a haɗa shi da zuma ko a haɗa shi da wani abu. Ita habbatu sauda, duniya na ilimi sun gamsu cewa tana da manyan sinadaran da suke magani. Shi yasa aka ce yana magani, is anti-aging. In mutum yana shansa ba zai tsufa da wuri ba. Me tsufa? Shine ki tankware, ki lalace, fatan ki ya yaushi da makamantansu. Kuma wannan yana glowing ɗin mutum, kuma yana rebuilding ɗin bone ɗin mutum. Domin daga ciki suka ce yana da iron, yana da zinc, yana da vitamin K, yana da vitamin C. In yana da iron, yana da zinc, zai improving na bone kenan. Sannan kuma in yana da wayannan sinadaran, to mutumin da yake da sickle cell anemia, in yayi amfani da oil ɗin 10 mil by morning, 10 mil by evening, amma in ya zamto ya kai 15 to 16. Idan kuma 13 to down ne, suka ce zai amfani da me? Zai amfani da 5 mil, shine ƙaramin cokali. To O duk wa'annan ilimin muka da aka zo, duk daga cikin Musulunci aka samu. Duk malaman Musulunci suka kawo waɗannan abubuwa. So wannan gashi bincike da aka yi, wanda gobe za ku ji magungunan da suke yi. Zaitu zaitun, Allah ya yi rantsuwa da shi. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, ya ce ku ci 'ya'yan, ku shafa man. Annabi ya ce itaciya ce mai albarka. An gano cewa duk matan da take da karyewan gashi, in tana shan man zaitun za ta samu sauƙi. Duk matan da take da matsala na dry skin, dry skin shine zaki ga mace hannunta kamar hannun namiji, zaki ga fatan kafanta na fashewa, fatan bakinta na fashewa. Duk da fatan baki fashewansa yana zuwa da yawa, mouth ulcer, sartanil fam yana causing. Sannan na biyu, normal mace ta samu kanta na wani ciwo, immunity ta yi ƙasa, bakinta zai bushe. In yunwa na jikin mace, ko azumi kike, bakinki zai iya bushewa. To yana magani sosai. Na biyu kuma, daga ciki an gane cewa ana iya haɗa maganin gashi da shi. Akwai wani magani ana ce masa dilka sudani, a so dilka jazair. Wani magani ne na gyaran jiki wadda gobe za mu yi magana a kai. Za a samu mata guda biyu, ku ware gefe, za ku yi wa kanku dilka ko ku fita waje ku yi. Muna so ne mu hana mata. Daga cikin rubutun da nake na research, akwai beauty queen, beauty lady. Turancin kuran guda huɗu aka hada, akwai bambanci duka wa'annan turancin. Akwai matan da ita hancinta a buɗe yake kuma ya yi ƙato, ba ta da kyau, amma tana so fuskan da fatan ya yi kyau. Akwai matan da gashi ne ba ta da shi. Akwai matan da jikinta ne bai da kyau. Akwai matan da kafanta ne bai da kyau. To duka waɗannan an kakkasa abubuwan da za ta yi. Wata gashi ne, me za ta yi amfani da shi gashin ta yi tsayi, ya yi duhu, menene? Shi yasa a gobe za mu muku darasi. In kun ji tsoron Allah, kun wakilci mata, in kuka yi haƙuri, waɗannan darasi za ku iya buɗe factory. Yanzu Algeria akwai group ɗin mata da na sani suna haɗa magunguna, kuma maganinsu ana saya. Ni kaina na saya musu magani ya fi na dala 10,000. Na saya musu magani ya fi kuɗin Najeriya miliyan 10. Wani magani ana ce masa ma'ajumin nisa. Su suke wani magani ana ce maganin atriyak. Mata ne, Sheikh Mahmud ya karantar da su. Wasu suna karatu, wasu suna aiki, amma duk Asabar da Lahadi suna haɗuwa a nan makarantar su tattauna, su haɗa kaza, su haɗa kaza, su haɗa kaza. To waɗannan duka akwai magunguna da ake magana na gyaran jiki. Sai zaitu thum, tafannuwa. Tafannuwa tana da sinadarai a turanci, ita ma kanta is antioxidant kuma antibacterial ce. Shi yasa aka ce duk mutumin da yake da high cholesterol ko yake buƙatan ya yi burning na fat ɗinsa, ita wannan tafannuwa tana yi. Sai misk, ita kuma normally an fi amfani da ita ne akan abin da ya shafi matsala na mata. Sai kuma wannan zaitu na'ana. Zaitu na'ana magani ne da take da tasiri akan abin da ya shafi viral abubuwa irin su asma, irin su tari da mura da makamantansu. Sai gutran. Gutran ba wani abu ne, shine wannan castor oil. Kuma castor oil ne, castor seed ne, asalinsa seed ne ake mai da shi oil. Wannan gutran, naturally ƙasashen Laraba suna family planning da shi. Gutran ana maganin fata da shi. Gutran ana magani na abin da ya shafi skin ko kuma wani fungal. Sai wardi. Wardi shine rose water. Sai za'afaran, sai khaltit. To waɗannan su ne aka ɗauko su aka haɗa su sai suka zama mai ɗaya. Wanda gobe insha Allah ta'ala cikin kayan practical za a zo da wannan haɗaɗɗen mansan, sai mu gan shi, mu ga fa'idarsa da kuma abubuwan da suke yi. Wayannan idan kika haɗa su waje ɗaya, abin da ake buƙata ki amfani da su shine ana so ki shafa su a wurare guda bakwai. Na farko aka ce za ki yi amfani da su nan ɗinki, nan ɗinki, nan ɗinki. Nawa kenan? Ha? Eh, suka ce goshi. Bakwai ko? Wani malamin kuma ya ce in an yi haka an wahalar da marar lafiya, me zai hana ba za a ce shafe dukkan jikinsa ba? Wannan magani, duk bala'in ciwon kan da yake damun mace, in na aljani ko sihiri ko da'im ko ta'ib ko kulli ko juz'i, da izinin Allah ana samun sauƙi da waraka ta sanadin wannan. Ko ya zama ashara ziyut, ko ya zama ziyut ashara, ko ya zamto zaitu shamil.
Karfe nawa ne za ta shi? Karfe nawa? Nawa? 3 za ta shi? To tun da 3 ya yi, sai a ba da buɗe filin tambayoyi. An fahimci abin da nake faɗa? Na'am. Na'am. Wardi shine da Turanci ake ce masa rose water. Rose water. Indakum su'al? Zafaran da Turanci ana ce masa saffron. Shi zafaran, daga cikin aikin da yake yi, yana improving na vision, yana improving na sleep, sannan kuma yana boosting na brain. Shi wannan zafaran, amma ganyensa. Malama, muna recording, ko da ku je waje? Hmm? Ha? Ya ba mai tambaya? Ba tambaya? Alaikum salam. Bismillah mana, ina ji. Mene? Zafaran ana amfani da shi ta abubuwa da yawa. Masu matsalan gani, masu matsalar rashin bacci, sannan ƙananan yara da suke fitsarin kwance ana musu amfani da shi. Idan an ce fitsarin kwance fa, ba wai fitsarin kwance aljani kawai yake kawo shi ba fa. Wannan ciwo yana kawo fitsarin kwance, UTI. Mafi yawa yara kuma suna da shi, a makaranta suke ɗauka. Shine sanyin mara, shine urinary tract infection. To ana shansa, ganyensa yana da kyau, shi yasa Larabawa suke shayinsa. Na'am. Khalas? Alaikum salam.
Mutum yana treatment na shi fitsarin kwancen, shayin sa kaɗai zai ba ko za a sha?
Shayinsa ake yi, amma nawa ne, ka san nawa ake sai da kilo ɗinsa? Dukkan kilon wannan zafaran, asalin Iranian zafaran, shine ake ce masa da Larabci za'afaran al-asbahani. Ni kaina na sayi kilo ɗaya $250. Naira 580 so 250. Shine the highest wanda ya fi kowanne kyau a duniya. Nan ma kuma a Saudiyan ba ko ina ake samu ba, sai ka je wasu wurare. Amma an yan Iran suna kawo shi. Amma akwai jabunsa wanda da aka same shi su sayar maka da shi $50 ma, $100. Za'afaran hawa-hawa ne. Za'afaran al-asbahani yana da kyau, yana da tsada. Kaɗan ake ɗibansa a sa shi a cikin ti mutum ya sha. Masu matsalan gani yana taimaka musu, masu matsalar rashin bacci, anxiety, depression, duka yana musu sosai da sosai. Shi yasa Lipton na tea ɗinsa, packet ɗinsa guda 25 ne a ciki. A kuɗin Najeriya ya kai kusan 8,000 ko 7,000. Na'am. Alaikum salam.
Akan ruƙuyya,
Na'am? Akan ruqya.
yanzu malam, kamar misali mace malam za ta iya wa kanta wannan?
Dama abin da malamai suka ce, mutum ya yi ma kansa ruqya shine a haƙu a habbu. Shi ya fi cancanta kuma shi aka fi so.
Me dalili? Saboda idan kana yi wa kanka, kana yi da ikhlasi ne don nufin Allah ya baka lafiya. Amma ta yawa mai ruƙuyan kuma yana cikin talauci, ko yana buƙatar a bashi wani abu, ko yana sa ran ya je gidan mai wadata zai gyara karatu da makamantansu. Rashin ikhlasi in ya shiga sai a samu matsala. Nasullaha fa ansahum anfusahum. Ala lillahi dinul khalis. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina. Al ikhlasu lillah. Na'am. Sura minti nawa tashi? Ba mai tambaya? Babu? Shikenan, mai fatiha mu tafi kenan?
Yanzu malam, akwai practical ɗin da za a nema gobe za mu zo da shi.
Na'am.
Me za mu zo da shi?
A gobe ina hana huɗu? To. Malam, kana da mata? Ta za a samu blender?
Nawa?
Blender.
Blender? Za a samu.
Gobe daga cikin tattaunawan da za mu yi, za mu tattauna akan abin da ya shafi amradul udwi. Shi ma za a nemo kayayyakin da za a haɗa na practical. Amma yanzu ku mata, wace ce shugabansu? Waye shugabanku? Ina take? Yanzu tambaya. Daga cikin darasi, kwana nawa ya rage mana? Akwai darasi da muke so khasatan wanda mata za su yi amfani da shi akan abin da ya shafi ɓangarensu. Yanzu misali zan muku tambaya ɗaya bayan ɗaya. Wanne challenges kuka fi fuskanta ku mata yanzu? Na farko, kuna fuskantar challenges na gyaran jiki. Haka ne? Mayukan da kuke amfani da shi yana canza muku fata, yana sa haske. Na biyu kuma suna neman hanyar da za su yi gashinsu ya daina zuba. Na uku, wasu suna neman abin da za su ci ko su sha jikinsu ya yi kyau. Dan gaya muku gaskiya tsakani da Allah, daga cikin abin da ake buƙata, darasin da nake so mu yi da ku, ku zaɓi mahimman abubuwan da za mu ɓata lokaci a kai. Gobe dai in Allah ya yarda muna so za mu fara magana akan abin da kuke kiransa gama gari infection. A Larabci ana ce masa amradul udwi, amma an ce amradul udwi a Larabci family name ne, yana da abu da yawa. PID zai shiga ciki, UTI zai shiga ciki, ovarian zai shiga ciki, fibroid zai shiga ciki. Sannan kuma za mu tattauna gobe akan matsalolin da suke hana mata aihuwa. Za mu yi magana kuma gobe akan matsaloli da suka shafi su ma kansu maza da ba su aihuwa. Me bincike da aka yi na kusa-kusa, duk wayannan itatuwa muna da su. Sannan maganan gyaran jiki da gyaran fata da gyaran gashi, wanne ya kamata a mai da mahimmanci a kai? A? Gyaran? Ban ji ba. Eh, duka biyun zai iya, lokaci ne ba zai ba mu. Idan mun ce za mu ɗauki na duka biyu, ba lokaci, amma mun ɗauki guda ɗaya.
Za a zo da kayan practical ɗin, a zaɓi wasu a cikinku su je su yi da kansu. In suka yi.